إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah maɗauki da ya sare mana haɗuwa a wannan yammaci mai albarka na Litinin 26 ga watan Safar a shekara ta 1443 na hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam, da kuma shine 4 ga watan 10 a shekara ta 2021 na lissafin miladiyya. Wannan shine zamanmu na 30 da nawa ne? Ai, 40 ko? 41. Na'am, zamanmu na 41 kenan a tattaunawa da muke akan sunna da masu inkarinta da tarihinsu da shubuhohinsu. Kuma har yanzu dai muna magana akan mustashriqun ko orientalist, yanci ranin addini, da tasirin da suke da shi akan sauran masu inkarin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zamanmu da ya gabata musamman mun fara, ko in ce mun zo wata gaba ta mai da martani akan shubuhohin waɗannan mustashriqun da kuma ‘ya'yansu da suka bi su a wannan tunani, musamman 'yan Shi'a, akan tuhumar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan auren Nana Safiya bint Huyay ibn Akhtab radiyallahu anha. Mun karanto wasu tambayoyi guda bakwai wanda muka ce insha Allah su ne za su zama amsar su ita ce za ta zama raddi ga wannan shubuhohi da aka tara su. To insha Allah yau ba tare da ɓata lokaci ba su ya kamata mu bi waɗannan amsoshi kuma mu ji ko tambayoyi mu ji amsoshinsu insha Allah ta'ala. Tambayar farko ita ce, shin da gaske ne Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda su waɗannan mustashriquna suke tuhuma, ya kashe Huyay ibn Akhtab wanda shine mahaifin Safiya, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kashe yayanta Arrabi, ya kuma kashe mijinta Kinana ibn Rabi ibn Abil Huqaiq? Shin waɗannan mutum uku Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kashe su ba don komai ba wai don ya sami hannunsa a kan Safiya? Su mustashriquna abin da suke faɗi kenan, saboda a'udhu billah, kamar da suke tuhumar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hasha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da suke tuhumarsa cewa wai saboda tsabar sha'awa da rashin haƙuri shine ya kashe waɗannan mutum uku don ya samu dama ya ɗora hannunsa kan ita Safiya ya ɗauke ta. To tambayar farko da za ta zo a nan, ko in ce a dunkule kafin ba da amsar, ya kamata mutum ya sani Safiya a yaƙin Khaibar ta zo hannun Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam a cikin kamammun yaƙi, shine ribatattun yaƙi. Ita kuma mace in ta zama cikin ribatattun yaƙi, to sawa'un mahaifanta suna da rai, mijinta yana da rai, tana da yayye ko ba ta da yayye, In dai an kama ta cikin ribatattun yaƙi, to ai magana ta ƙare. Abin da ake yi dama shine wanda ta shiga rabansa ya ‘yanta ta in yana son aurenta, ko kuma ya mai da ita sadaka, kuyanga baiwa, ya batta a matsayin baiwa kamar da ake yi a wancan lokaci, haka lamarin yake. Zaka kowanne ɗaya aka yi babu laifi. Kawai abin da ake yi shine a ba ta dama a jira ta yi haila ɗaya, tsarki ɗaya kenan, sai ta halatta ga wanda ko zai aure ta ko kuma zai sa ta a ɗaki. Bi ghaddin nazar an kauni walidiha aw ahadin min aqribaiha hayyan aw mayitan, ko suna nan, tunda dai an riga an fi ƙarfin su a yaƙi, ai ba wani abu da za su yi. Da haka zancen a tuhumi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa ya kashe waɗannan mutum uku domin ya samu damar kaiwa ga ita Safiya, wannan kwata-kwata bai dace ba a shar'ance, haka nan a hankalce. Sannan in waɗannan mutane da gaske an kashe su, akwai buƙatar mu tambayi kanmu, shin an kashe su ne bisa sun cancanci kisa ko kuwa kisa ne da aka yi musu na zalunci? Mun yi maganan nan a zaman da ya gabata dangane da tarihin adawar manzan Allah, adawar da Yahudawa suke wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Banu Quraiza, Banu Nadir, Banu Qainuqa, irin zaman da suka yi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina, musamman dai waɗannan biyun na farko, Quraiza, da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya je ya yaƙe su. Kuma mun ambata a wani lokaci tun a ranar Banu Quraiza aka kashe baban Safiya, ba ranar yaƙin Khaibar ba ne. Wanda aka kashe ranar yaƙin Khaibar su ne da mijinta da ɗan uwanta, su ne aka kashe su. Za mu yi magana akan kuma kowanne da aka kashe shi, saboda tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kisan da ya sa aka yi musu bisa cancanta ne, ma'ana sun cancanta. Da aka tambayar da za ta biyo baya, shin waɗannan mutane sun cancanci kisa ko ba su cancanta ba? A irin yadda lamura suke tafiya a wancan lokaci, kuma a ƙa'idoji na yaƙi da kuma maganganu da ake tsakanin al'ummomi in akwai sulhu ko kuma akwai yaƙi, yaya lamarin yake kasancewa? Na farko, lallai mu sani cewa shi wannan mahaifin Safiya ya cancanci kisa saboda abin da ya bayyana shi a wurare da yawa na adawarsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bai taɓa ɓoye ta ba, kuma bai taɓa samun wata dama da zai cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sai face ya amfani da ita a matsayinsa na shugaban Yahudawa, kuma a matsayinsa na wanda shi ne mai faɗa a ji a cikin rukunin Ahzab guda uku da suka yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Khandaq, wanda shine abin yaƙin Ahzab da suka tattaro tarinsu da Ƙuraishawa, ma'ana kafiran mushrikan Makka, kun ga ɗaya kenan. Akwai kuma ƙabilan Ghatafan a gefe guda, akwai kuma su Yahudawa na Madina. Wannan gungu su uku sun tattaro wasu sun taimaka musu, amma waɗannan ukun su ne manya. To a ɓangaren Yahudu, sawa'un Banu Ƙuraizansu da Banu Nadir da sauran, shi wannan Huyayy ibn Akhtab shine kusan jagoransu, shi ke faɗi a ji kuma shi ke cewa ga yadda za a yi. To yana da hannu sosai wajen abubuwan da suke tabbatar da bayyana adawarsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk abin da aka yi na kiran waɗannan ƙabilu da Ghatafan da kuma tattauna da aka yi, yau na manta da munafiƙai na Madina, yauwa su Abdullahi bin Ubay ibn Salul, alaƙar da take tsakaninsu da Yahudawa, musamman shi Huyay ibn Akhtab, sananniya ce. Duk Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san da ita, yakan kau da kai. To har zuwa wannan lokaci da shi ya tabbata ya ziga Banu Quraiza su warware alkawarin da suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine sababin kuma kisan da aka yi masa. Kuma a ran da aka kashe shi, kamar da Abdulrazak As-San'ani ya fitar da hadithi Cewa shi Huyayy ibn Akhtab an zo da shi a ɗaure, an ɗaure shi, aka zo da shi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin nan ya tambaye shi me zai ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, shine ce amma wallahi, ya ce na rantse maka da Allah. Shi Huyayy ibn Akhtab mahaifin Safiya yake gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ma lumtu nafsi fi adawatika, ya ce ban taɓa zargin kaina akan gaba da kai ba. A idan manzon Allah sallallahu ya gaya masa, shi da shi ya gaya masa, kuma gashi a ɗaure ba zancen tsoro ko nadama. Yace ban taɓa zargin kaina akan na yi gaba da kai ba. Walakinahu man yukhdhilillah yukhdhal, sai dai duk wanda Allah ya taɓar da shi ko ya taɓar da Allah ya ƙi taimakon addinin Allah, to Allah shi ma zai rabu da shi. Ma'ana tun da shi bai yi abin da yake daidai ba, shi ne gashi ya faɗo hannunsa, da haka ba nadama yake akan ya shigo hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Kuma sannan kamar yana ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk wanda ya taɓa addinin Allah, Allah ba zai bar shi ba. To waye akan addinin Allah? Ba Yahuda dai ba zai ce ya kafirce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya zaci shine akan addinin Allah ba. Allah nan dai guda ɗaya ne, shi ya aiko Annabi Musa, kuma shi ya aiko Annabi Isa, shi kuma ya aiko annabin ƙarshe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da umarni a kashe shi. Ranar yaƙin Banu Quraiza, lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san Allah ma ya halicci wata mata sunanta Safiya ba. Don haka ba a dalilin ya san da Safiya aka yi wannan batun kafin ƙadiyyar ta zo wannan abu ya uku. An fahimci wannan? Wannan yana cikin tambaya ta biyu da za mu zo mu yi ƙaramar tambaya a cikin wannan babbar tambaya ɗin. Kuma abu na biyu sai zancen shi Kinana mijin Safiya, tunda ya aure ta lokacin da aka kashe shi ɗin, Annabi sallallahu alaihi wasallama ita Safiya ta zo hannunsa tana shekara 17 da wani abu, kusan a ce shekara 18. Shi yasa ai su Yahudan suka yi tarkizi akan wannan, ko in ce mustashriqun, cewa budurwa ce kaza da kaza da maganganu, sun manta ya aure Aisha bata kai wannan shekarun ba, kuma ba wannan abin ne a gabansa ba. Amma mu zo dai mu ji menene ya gudana. Kinanatu ibn Rabi ibn Abil Huqaiq, sunan mijin Safiya kenan. Shin shi ma ya cancanci kisa ko bai cancanta ba? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka zo yaƙin Khaibar, kun san a kissar kamar da Allah madauki ba mu labari a suratul Hashr, an waɗannan mutane sun yi ganuwa kuma sun shiga, suna da gine-gine da suka yi a saman dutse da kuma ramuka da suka yi a ƙasa. Da mutumin da ya je Khaibar ya ga yadda gidajensu suke, ya san Bayahude ya kintsa ya zauna a duniya. Kuma wuraren suna nan da siffarsu a kusa da Madina, a gidan Ka'ab ibn al-Ashraf mun taɓa zuwa mun gani gidansa yana nan da tsarin tun wancan zamanin, amma an ka gan shi da yadda wato dabarar da suka yi da wata rijiya da ba a ganinta a waje, lokacin yaƙi ta cikin gida ake ɗiban ruwan rijiyar, tana da wurin ɗiba daga sama, mai wucewa zai tsaya ɗebi ruwa. To amma in ana yaƙi ba a fitowa ta sama a ja ruwan, daga cikin gida sai aka yi wata ƙofa daidai ƙofar rijiyar kafin a kai gun zurfin can ƙasa. Dai da kawai daga cikin gida za a zo bakin rijiyar a zura guga a ɗiba a shiga gida ba tare da kibiya ta samu mutum ba a wajen harbi. Wannan abun har yanzu wannan structure ɗin yana nan. Ni da ina tuna lokacin da muka je mu kallon wurin gidan Ka'ab ibn al-Ashraf, wanda Muhammad ibn Maslama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi umarnin ya je ya kashe shi. To wannan an ka je Khaibar haka zaka gani yadda suka tsara duniya, ga wuri mai dabinai da dausayi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sa aka kewaye su, aka yi musu talala, aka zagaye su da takunkumi, ba fita. Malamai su ce abin nan wata ɗaya, wasu ce kwana 15, ba fita, ba ci, ba sha, ba inda za su je, ba wani abu na kasuwanci. To a lokacin da aka Da aka gama zagaye wannan wuri, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa an kamo masa shi mijin Safiya. A lokacin, kamar da zamu zo mu tattauna, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san ma da Safiya ba. Aka kamo mijin da kuma ɗan uwan nata, su biyu, aka tsare su. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tambaye shi, ina sauran dukiyoyinku da kuma al'awani, mazubai da kuke amfani da su, da nan ana ɓoye dukiyoyi dama a ciki, kuma kayan amfani waɗanda ke galibi na gol ne da sauransu. Ya tambaye shi a ina suke, ya ce ai dama can mun riga mun sayar da su tunda muka tsorata kaza da kaza da kaza. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, in aka je aka kawo mun su, ka yadda a kashe ka? Ya ce ya yadda a kashe shi. To Annabi masu wayan nan da Allah.
Gaskiya ya sakarci ya kamata.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, ka yadda a bakin ranka in ya tabbata ƙarya kai mun? Ya tambaye su su biyu, da wanta da shi mijin. Suka ce eh, sun yadda a bakin ransu. To sun manta suna hulɗa ne da annabi da ake masa wahayi. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarci wani daga cikin sahabbai, ya ce ka shiga nan gidan Yahudawan nan, in ka je in kai gefen dama akwai wani dabino, daga gefensa akwai kaza, ya siffanta masa inda dukiyar take da inda wannan abubuwan suke a ɓoye. Kaga ya tabbata kenan ƙarya aka yi masa. To da aka kawo, aka ɗebo, aka kawo, ya ce wannan ce? Aka ce eh wannan ce. Ya ce to kaga kayi ƙarya kuma kai ka ce a bakin ranka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada umarni aka kashe shi. Duk wannan ƙari ne kawai akan adawar asali da Yahudawa suke da ita dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙoƙarin da suka yi na su kashe shi. Mun yi wannan zancen wancan zaman ko? Ibn Hajar ya ambata ya kuma rinjayar da wannan ra'ayi dangane da babban sababin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya ce a zo a yaƙi waɗannan mutane, ƙoƙarin da suka yi lokacin da ya je zai tattauna da su akan wani da aka kashe shi, tunda akwai yarjejeniya tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Yahudawa, a cikinmu in aka kashe wani za mu haɗa taimako mu biya diya ko kuma mu ga diya za a yi, akan yarjejeniya ta zaman lafiyan nan da suke. To da ya je wurinsu don su tattauna akan wannan, wannan shine ma Ibnu Ishaq da Ibnu Hisham suka ambata. Da ya je wurinsu suka ce to muna zuwa, sai suka bar shi a wani wuri da shi da Abubakar da Umar da Aliyu, lokacin ba Uthman, da wasu daga cikin sahabbai. Sai suka zagaya suka ce muna zuwa. Ashe nufin su su tunkuɗo dutse ya faɗo kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su kashe shi, a gama maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam duk ta ƙare. Allah maɗaukaki ya aiko aka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda ba zai bari a annabinsa wannan abun ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi da shi da sahabbai suka dawo Madina, suka tabbatar da wannan yaudara. Kuma duk shi Huyayy ibn Akhtab ɗin nan mahaifin Safiya shine duk ya tsara waɗannan abubuwa da shi da waɗannan ƴaƴan nasa. Kaga ai tuntuni sun cancanci kisa, ba wai kawai wannan ba, amma dai dan dai ɗora a hujja akan wanda ya laifi, to shine buƙatar ma har a ambaci wannan. Bayan wannan, a wata riwayar ya zo cewa shi Huyayy ibn abin Kinana, mijin ita Safiya, kamar da ya zo a riwayar Ibn Ishaq, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya sharɗanta masa wannan kisa ɗin, kuma aka samu wannan dukiyoyi, kuma ya tabbata ya yi ƙarya. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kashe shi ɗin, ba kawai cewa ya ku je ku kashe shi ba, sai ya ɗauke shi ya miƙawa Muhammad ibn Maslama, ya ce kai za ka kashe shi. Shi kuma Muhammad ibn Maslama dama yana bin bashin jinin ɗan uwansa Mahmud ibn Maslamata, wanda shi Kinana ɗin nan mijin Safiya shi ya kashe shi. An fahimci abin?
Kaga kenan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke shi sai danƙa shi a hannun Muhammad ibn Maslama, su za su ɗauki nauyin kashe shi. Kaga kenan in an kashe shi ma akan me? Akan jinin ɗan uwansu. Da haka babu wani kisa da ya auku wanda za a ce ya yi kama da kisan zalunci, ballantana a ce saboda a samu mace aka yi wannan kisan. Duk shubuhar wannan babu ita, ba ta da mahalli, kamar da malamai duk suka yi bincike akan wannan. Abu na uku, shin ma tukuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san akwai wata mace sunanta Safiya kafin ranar yaƙin Khaibar ko kuwa? Abin da ya tabbata shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lam yakun ya'lamu bi wujudi Safiya inda ijla'i Bani Nadir, lokacin da aka kori Bani Nadir har suka dawo Khaibar ma, dan su ne Yahudawan Madina da suke su ne Banu Nadir waɗanda suka baro Madina aka yi ijla'in su aka koro su a yadda Allah maɗauki ba mu labari a suratul Hashir. To ai su ne suka dawo Khaibar. To a wannan lokacin ma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san akwai wata halitta sunanta Safiya ba radiyallahu ta'ala anha. Wannan shine tabbataccen zance. Haka nan bai san akwai Safiya ba kafin a yi wannan yaƙi na Khaibar sallallahu alaihi wasallama. Don haka ga kenan ashe babu zancen a ce saboda ita ne ma har za a ce ya kashe mata uba, ya kashe mata miji, ya kashe mata ɗan uwa, duka domin kawai ya same ta a matsayin mata. Wanda kamar da muka ambata a farkon wannan zance, yana da damar yin haka tuntuni ma, kasancewar ai bata zo hannunsa ba sai a matsayin me ribatacciyar yaƙi. Ribatacciyar yaƙi ko hukuncinta shine me kawai ta yi tsarki, a yi abin da za a yi, ko aure ko kuma ta shiga cikin wato a sa ta sadaka kamar da muka bayyana. Allah sa kun fahimci wannan. Don haka abin da yake tabbatacce shine bai san ta ba, bai san da ita ba har lokacin da aka kawo ta a cikin ribatattun yaƙi. Al-Imam al-Bukhari ya ruwaito hadithin Anas, haka nan Abu Dawud ya ruwaito daga hadithin Anas radiyallahu anhu cewa qadiman nabiyyu sallallahu alaihi wasallama Khaybara, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo Khaybar. Falamma fataha Allahu alaihi al-hisn, yayin da Allah maɗaukaki ya buɗe masa wannan wato ganuwa ta su Yahudawa da suka kange kansu a ciki, yayin da Allah ya bashi buɗe, zukira lahu jamalu Safiya bintu Huyay, sai aka ambata masa wannan. Zukira lahu dalili ne akan cewa bai santa ba tuntuni, da ya santa tuntuni babu zancen a gina wani hukunci akan zukira lahu. An fahimci abin? Wannan hadisin ya tabbatar da wannan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ma san da ita ba. Duk me fa'idar wannan tambayar? A cikin siyakin wannan zancen da muke yi cewa ya kashe babanta da ɗan uwanta da mijinta ne saboda ya same ta, ai kaga dole ya zama mai yin wannan ya san da ita kafin yi wannan abu. Wannan shine dalilin wannan tambaya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ma san akwai ta ba kafin a kamo kamummun yaƙi har a bashi labari cewa ga 'yar sarkinsu sunanta kaza da kaza da kaza. Wa kanat arusan, inji shi, inji Anas radiyallahu ta'ala an, ya ce yar gidan Huyay bin Akhtab ce, wa qad qutila zawjuha, kuma an kashe mijinta, wa kanat arusan, amarya ce kuma dama. Fastafaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaɓe ta li nafsihi, ga kansa. Wa fi riwayatin ukhra, a wata riwayar ita ma dai ta Anas, dole ne su hau kan Anas da zagi da cin mutunci. Anas yana cewa sarat Safiyatu lidihya fi miqsamihi, Safiya tana cikin rabon Dihyatul Kalbi a lokacin da aka raba ganima. Wa ja'alu yamdahunaha, sai mutane suka riƙa yabanta, ana yaba yar dangi ce, babanta shine wane, kuma ga kyan halitta da Allah ya mata. Qala Anas ya ce wa yaquluna, suna cewa ma ra'ayna fi sabi mithlaha, duk a cikin wannan ribatattun yaƙi babu wanda ya kaita ko babu wacce ta kaita. Qala sai ce fa ba'atha ila Dihya, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika zuwa ga Dihya. Kun ga shi ma nan Wannan hadisi shi ma wannan riwaya tana tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yanzu ne ya ji labarinta, shi ya sa ma aka gina fa ba'atha. Ya sakamakon jin labarin shine ya aika a zo a je a zo da Dihiya kuma ya zo da ita. Shine kuma za mu zo kan wannan gabar ita kuma a wajen amsa wani abun daban daga cikin waɗannan tambayoyi. Abu na biyu, ko in ce tambaya ta biyu, yanzu mun gama tambaya ta farko yauwa, cewa manzan Allah ya tabbata kenan ashe manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai kashe baban Safiya Huyay ibn Akhtab, bai kashe Kinana mijinta ba, bai kashe kuma dan uwanta Rabi ba. Wannan ba shi ya kashe su ba, ballantana a ce ya kai ga yayi wannan kisa ne domin ya kai ga ya samu ita wannan mata, wadda kuma tambaya mafi muhimmanci bai ma san da ita ba kafin wannan lamari. An fahimci wannan insha Allah. Haka duk surutun da waɗannan suke da su orientalist ɗin da 'yan shi'a akan wannan zancen da gyauransu, duk masu suka wannan tambayar, ya tabbata a wannan ta wannan gefen cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi wannan, bai umarni a yi kisan nan saboda maganar Safiya ba. Wannan ya tabbata ƙarya. Tambaya ta biyu: hal istafa annabi sallallahu alaihi wasallama Safiyata radiyallahu ta'ala anha ba'da sabiha, ay ra'san, am akhadhaha min Dihya ba'da an kanat lahu? Shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zaɓi Safiya ne ta zama ya ‘yanta ta ya aure ta ɗin nan da ya yi, ya yi wannan ne ra'asan tun daga lokacin da aka kawo ribatattun yaƙi idansa ya kai kanta ya zaɓa, haka aka yi, ko kuwa sai da ta je hannun Dihiyatul Kalbi sannan aka ba shi labari ya san da ita, ya aika aka zo ya ganta kuma ya ce eh, a ba shi ita, ya ‘yanta ta, ya aure ta? Wanne ne aka yi? Wannan ita ce tambayar a nan. To a wannan wurin ne Ja'far Subhani, malamin Shi'a, wanda duk waɗannan masu yin wannan surutai galibinsu suka ɗauko daga gare shi a cikin littattafan Shi'a, yana tuhumar littattafan sunna musamman akan wannan zancen cewa akwai ittirabi da tanaqudi musamman a Sahihul Bukhari, tun da dama su abin da suke so a kai gare shi kenan, a tuhumi Bukhari cewa a cikinsa akwai tufka da warwara. In suka samu haka, haka sun jefa wa musulmi mene? Shubuha da kokonto akan Sahihul Bukhari. Dama makasudin mai shi'a kenan. To shine yayi dabdalarsa, yayi zancensa, ya kai ya komo akan wannan, yayi surutai a cikin wancan littafi da muka ambata nasa na abin da ya shafi magana akan hadithai na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amsar da malamai suka bayar a nan ita ce, na farko, riwayoyi da suka zo akan wannan lamari suna da ittijahi guda uku. Na fata mu saurare su mu ji, tunda shine mahallin ba da amsa akan wannan abu. Ittijahi ana nufin mafuskanta guda uku yadda za a iya kallon waɗannan riwayoyin da suka zo. Ittijahi na farko, ka iya kiranta mahanga ko? Yawwa, mahangar farko yadda za a kalli waɗannan riwayoyi, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam istafa Safiyata ra'san min as-sabi. Akwai riwayoyin da in ka karanta su abin da za ka fahimta kamar kawai da aka zo aka kawo ribatattun yaƙin ne kawai sai ya ga Safiya sai ya ɗauka. To wasu su a cikin mustashriqun da su Ja'far Subhani da makamantansu, in Shi'a da makamantansu, sai suka ɗauki wannan suka ce kun ga a wani gun an ce kaza, sai su ce to a wani gun kuma an ce kaza, to wanne za a ɗauka ne? Wannan ai duk shirman su Buhari ne, haka suke cewa. Sai a rasa wanda za a tuhuma, dama sai a tuhumi Bukhari, ko malamansa ma na tsakiya ba za a ɗauko ba, sai kuma a tsallake sai a tafi kan Anas. Kai ka ɗauka Buharin nan shi ya haɗu da Anas suka tsara wannan abubuwa suka kawo mutane, ba wanda ake zagi ban da su.
Musamman in ka karanta shi maganganun Ja'far as-Subhani a wannan mahallin, dama a cikin siyaƙin kawo hadithan Anas yake ci mutuncin Anas, shine kawo wannan misalin. To sai kuma a gangare sai ya ce ai dama Buhari ne, Bukhari ne, kaza da kaza da kaza. To wannan daga cikin riwayoyin za mu ambaci riwayoyi guda biyu da in ka karanta su abin da za ka fahimta shine wannan. Shi ma wannan na Kano ya faɗi waɗannan irin maganganu da yake kamar da na ambata mana dama dai duka daga can ɗin ake ɗaukowa na maganganun Ja'far Subhani ko shi ko sauran malaman Shi'a wanda dama su ba sa gajiya da maimaita shubuha guda ɗaya. In Shi'a za ka tattauna da shi yanzu ya kawo ma shubuha, ka kawo amsarta, gobe ko in za ku sake haɗuwa ko kai da shi ne ko da wani, wannan ɗin zai sake kawowa. Duk wanda ya saba tattauna akan harkar Shi'a da bibiyar maganganun su duk haka zai gani, ba wani abu sabo da za su kawo maka. To almuhim mu ƙyale wannan, ba shi ne a gaban mu ba yanzu. Daga cikin riwayo akwai riwayar al-Imam Ahmad bin Hanbal da ya ruwaito hadithin da yake cewa haddathana Abdul Razzaq قال حدثنا معمر قال سمعت ثابتا. عبد الرزاق الصنعاني ne wannan, Ma'mar ibn Rashid, sai kuma Thabit. Da Thabit shi kuma ya ce yuhaddithu an Anas, Thabit al-Bunani shi kuma daga Anas ibn Malik, isnadi sahihi ba rikici a kansa. Qala sai ya ce lamma iftataha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Khaybara, yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci nasara akan mutanen Khaybar, qala al-Hajjaj ibn Ilat, akwai wani sahabi sunansa al-Hajjaj ibn Ilat, sahabi ne kuma dan Makka. Sai ya zo ya ce ya Rasulullah, ya ce ya manzon Allah, inna li bi makkata malan, ni a Makka ina da dukiya, wa inna li biha ahlan, iyali na ma kuma suna can, wa inni uridu an atiyahum, ina so in je musu, fa ana fi hillin in ana niltu minka aw qultu shay'an. Yace ya Rasulullah, ina so ka bani izini, an halatta mini in na faɗi wani abu marar daɗi a kanka dan su yarda da ni, ko in na faɗi dai wata magana marar daɗi, domin so yake ya je ya ɗauko wani abu a gida ko kuma ya shirya yadda zai taho da matarsa. Ana fahimta? Ku biyo wannan kisar a hankali, tana cikin ko wannan hadisi yana cikin hadisan da suka ɗauko ba su fahimci yadda yake ba, kuma ya buga wannan ruɗanin nasa a kai. Shi wannan na Kano musamman ya kawo wannan hadisin ya ta surutu a kansa, ai gashi nan a wuri kaza an ce kaza an ce kaza. To ga yadda asalin hadisin ya kasance. Ya ce shin ya Rasulullah, ka bani izini in je maka, kuma ka ban izini in faɗi wani abu wanda zai sa su yadda da ni ko da ya zama wata magana ce da ba ta da daɗi a kanka? Fa'azina lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi izini an ya ƙula ma sha'a, ya ce je ka faɗi duk abin da kai tsara. Ko da kowa kuma dai ya san dama ai ba zai faɗi wani abu na zub da mutuncin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, musamman za mu ji me ya ce. A fa'ata mar'atahu hina qadima, an shigo kawai har ya taho daga Khaibar ya zo Madina, ya wuce kuma ya je Makka. Da ya je Makka ya je gun matarsa, faƙala sai ya ce da ita ijma'i li ma kana indaki, tattaro min duk abin da ke wurinki na gwalagwalai kenan. Fa inni uridu an ashtariya min ghanaimi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi fa innahum qad istubihu wa usibat amwaluhum. Ki bani duk abin da kika samu na kuɗi na dukiya, zan je in sayi dukiyoyin Muhammadu da shi da sahabbansa da aka ƙwace a wurinsa a matsayin ganima. Yau an yi yaƙi an ci nasara a kansa, kuma za a sai da kayan ganima, ba ni kuɗi in je in saya. Wani ita ce ƙaryar da yake ya nemi izini a bashi dama zai yi. Ana fahimta? To wannan zance da ya ambata sai nan da nan sai zance ya yaɗu a Makka. Ga Alhajjaj ibn Lat ya zo, ga labarin da ya zo da shi, ai an ci nasara akan Muhammadu da sahabbansa.
Fanqama al-muslimun, musulmai da ba su yi hijira ba a lokacin da Maka, hankalinsu duk ya tashi, damuwa ta dame su, ya za a yi wannan labari? Har mushrikai su kuma sai aka kama munna, ai an ci nasara akan Muhammadu kaza da kaza, suka yi ta farin ciki. To shine yayin da labarin ya je gun Abbas, baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma yana Makka. Da labarin ya je wurinsa, hankalinsa shi ma ya tashi, har ya kasa tsayuwa saboda bakin ciki, saboda an taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine sai Ma'amar yake cewa, yayi wata gawaina a cikin isnadin, yake cewa fa akhbarani Uthman al-Jazari an Miqsam, ya kawo wani abu ne na bayanin bacin rai da aka samu daga Abbas ibn Abdul Muttalib, baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har ya yi wasu waƙe, wasu baitoci da ya ɗora ɗansa Qitham akan ƙirjinsa, yana faɗin maganganu na damuwa da baƙin ciki. Shine Thabitul Bunani yake cewa thumma arsala gulaman ila al-Hajjaj ibn Ilaq, sannan sai Abbas ya aika wani yaro, wani saurayi, ya ce je ka wurin wannan Alhajjaj da ya zo daga Madina, ka kira min shi. Ya ce wai laka ma ji ita bihi, kai kai shonka, wani irin labari ne ka zo mana da shi? Wa ma za ta ƙulu, me wannan labarin da ka zo da shi? Fama wa'ada Allahu khairun mimma ji'ta bihi, yace wallahi babu wani alƙawari fiye da abin da ai ce kai, fama wa'ada Allahu khairun mimma ji'tu bihi, shi Hajjaj yake faɗi, yace wallahi babu wani abu da Allah ya alƙawari fiye da abin da na zo muku da shi na labari mai daɗi. Sai yake gaya wa Abbas tun da shi da shi ne labarin da ya yaɗu a Makka shine mai wancan na farko, cewa an ci nasara akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zo ya samu kuɗin da zai je ya sai kayan ganima da aka kwata a gurin sahabbai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da ya zo gun baffan manzon Allah sai ya gaya masa gaskiyar yadda zance yake, yace dabara kawai yayi dan ya zo ya kwashi kuɗinsa da ya bari a gun matarsa a jiya. An fahimci yadda labarin yake? To shine sai yake gaya masa, yace ai cikin alkawarin da Allah ya yi ba wani abu ma irin mai alheri da yawa annabinsa irin wannan abin da zan baka labari, shine an ci nasara akan Yahudawan Khaibar, gashi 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 gashi, sai ba shi labari. قال الحجاج بن إلى لغلامه اقرأ على أبي الفضل السلام وقل له فليخلي لي في بعض بيوته لآتيه. Kafin nan su haɗu ne yake gaya masa, ka je ka ce masa ya zaɓi ɗaya daga cikin gidajensa, zan zo in same shi. Ya aika wancan yaro da aka aiko, shine da ya zo suka haɗu sai ce abshir ya Abul Fadli, shine alkunyar Abbas, Abul Fadl, tunda akwai ɗansa Fadl ibn Abbas, wan Abdullahi ibn Abbas ne. Fa wathaba al Abbasu, yau sai ba shi labari kan sai ce fa innal khabara ala ma yusurruhu, domin ko labarin na farin ciki ne. فجاء غلامه فلما بلغ باب الدار قال أبشر يا أبا الفضل. قال فوثب العباس فرحا حتى قبل بين عينيه، sai da ya sumbaci goshin yaron da ya kawo masa wannan labari. Wa akhbarahu ma qala al-Hajjaj, ya bashi labarin abinda Hajjaj ya zo da shi ya faɗa, fa a'taqahu, saboda murna har ya yanta shi. Thumma ja'ahu al-Hajjaj, sannan sai Hajjaj din ya baro gidansa sai ya zo, yace kaji kaji, to ga labarin nan, shine kuma a cikin sa mawdu'i shahid na wannan hadisi yake. Hajjaj yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qad iftataha Khaybara wa ghanima amwalahum wa jarat sihamullahi azza wa jalla fi amwalihim واصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم صفية بنت حيي فاتخذها لنفسه. An fahimta? Wannan shine siyaƙin wannan hadisi. Shi Hajjaj ne ke bada labari akan abin da ya riga ya faru, ba detail ya so ya bayar an yi kaza sai aka yi kaza sai aka yi kaza sai aka yi kaza ba. A dunkule yake bada labarinsa cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya sa ya ci nasara akan Yahudawan Khaibar, kuma sannan dukiyarsa ta zama ganima a gare shi, kuma sannan har istafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ku fahimci labarin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi Safiya binta Huyayyin fattakhadha li nafsihi, ya ɗauke ta ga kansa, ma'ana zai aure ta ko ya aure ta. An gani? Wa khayyaraha, ya kuma ba ta zaɓi an yi utiqaha wa takuna zawjatahu, ko dai ya yanta ta ta zama matarsa, au talhaqa bi ahliha, ko kuma Ta je ta haɗu da mutan gidansu, ma'ana ta koma gidansu, ya ƙyale ta za ta koma gun 'yan uwanta. Kun ga yadda shi ya ba da labari? To su waɗannan da suka kama wani sai suka ce to ku duba ku gani, ashe an yi tufka da warwara, can an ce Dihiya, nan kuma an zo an ce daga ganin ta ya ɗauka. To shi yasa na karanto muku kissar yadda take gaba ɗayanta a cikin hadisin don ka fahimci siyaƙin. Shi Hajjaj ibn Ilat labarin me yake bayarwa? Labari yake bayarwa na farin ciki a dunkule yake gaya wa Abbas, ai ga abin da ya faru a Maka, ai a Khaibar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci nasara, Allah ya taimake shi, an yi kaza, an yi kaza, har a ƙarshen lamari, tunda shi ƙarshen lamari yake faɗa, har ya ɗauki Safiya a matsayin abin nan matarsa. Yanzu a nan za ka fahimci cewa an zo da ita ne a gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, aka jera su sauran matan da aka kamo ribatattu, sai ya zaɓe ta daga kallon kyanta. Ai kaga ba za ka fahimci wannan ba. To amma mai sanya ɓata labarin zai iya kama iya wannan wurin ya ce ra'asan aka ɗauke ta ba ta hanyar sai da aka baiwa Dihiya ta je hannunsa sannan aka karɓe ta ta dawo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun fahimci abin insha Allah? Yawwa. To shine sai ce faktarat an yi utiqaha, sai ta zaɓi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yanta ta, wa takuna zawjatahu, kuma ta zama matarsa. Kaga ko a nan din ya isa dalili cewa ita da kanta ta zaɓa cewa a yanta ta sannan kuma a aure ta. Ashe kenan ba zancen tilas aka yi mata. Wannan hadithin ko da shi aka kafa hujja, to babu a cikinsa wani abu da zai nuna cewa tilas aka yi mata. Ballantana har wani mai ƙazamin baki ya ce an yi fyaɗe. Duk a cikin hadisan nan babu kalmar fyaɗe, babu zancen wani abu a cikinta. Banda mai lalatacciyar ƙwaƙwalwa da lalataccen tunani da gurɓataccen aƙida ko gurɓatacciyar aƙida, babu mutumin da zai kalli manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da darajarsa yayi irin wancan mummunan zance wanda duk duniya ba wanda ya taɓa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan, inda ba su waɗannan kafirai waɗanda suke wato mustashriquna har wasu su samu daga wurinsu ba. To ta zaɓi wannan, to sai ce walakinni ji'tu limalin kana li hahuna. Kaga shi ya faɗi dalilinsa, ya ce ni abin da ya kawo ni dukiya ta ce nake tsoro kar a zo kuma ta koma ganima ko za a tashi, tunda dama kun ga lokacin ba a yi fatuhu Maka ba. Na ambata mana cewa sai da aka yi Khaibar sannan aka zo aka yi fatuhu Makka, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin hikimarsa ta shugabanci sai da ya gama da abokan gaban kusa kuma masu yaudara su ne Yahudawa, sannan ya samu ƙarfin da tunda ya riga ya rage ƙarfin Ahzab, shine aka zo kuma aka tinkari mutanen Makka. Yawwa. To shine sai ce aradtu an ajma'ahu fa azhaba bihi, dama na zo ne kawai in tattara kuɗi na in kama hanya in tafi. Fasta'adhantu Rasulullah, sai na nemi izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa adhina li an aqula ma shi'tu, shi ban izinin in faɗi abin da na ga dama. To ku duba fa abin da ya ga dama din ba wani abu ne na kaskanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Yawwa. To shine dai sai ce fa akhfi anni thalathan, ka ɓoye min wannan labarin kwana 3, da Allah kar ka gaya wa kowa. Ya gaya wa Abbas, ya ce kwana 3 sai na bar gari tukuna. Yace thumma dhkur ma badalak, sannan in na tafi in ka ga dama duk ka faɗa wa kowa da kowa. Shine qala fajama'at imra'atuhu ma kana indaha min huliyin wa mata'in, sai matarsa ta tattara masa gwalagwalai da sauransu. Yace fajama'atuhu fadafa'tu fajama'atuhu fadafa'athu ilaihi, ta tattara su duka ta tura masa. Thumma shamara bihi, sai ya kama hanya ya tafi. Falamma kana ba'da thalathi, bayan kwana 3 kamar yadda Abbas ya masa alƙawari, atal Abbasu imra'atal Hajjaji, shine Abbas baffa manzon Allah sai ya je gun matar Hajjaj bayan ya koma Madina. Shine da ya je faqala, sai ya ce ma fa'ala zawjuki, ya labarin mijinki? Fa akhbaratu annahu qad dhahaba yawma kaza wa kaza, sai ta ce ai ya tafi tun ran kaza da kaza, ma'ana ta faɗi ranar da ya tafi. Wa qalat, tace la yuhzinuka Allah ya Abul Fadl, ya Abul Fadl, kwantar da hankalinka kada Allah ya bata ranka. Laqad shaqqa alaina allazi balagaka, mu ma abin da ya zo maka na labari mu ma wallahi ya dame mu. Qala ajal la yahzununi Allah, ya ce eh wallahi Allah ba zai sa mun bakin ciki ba.
Wa lam yakun bihamdillahi illa ma ahbabna, kuma dama ba abin da ya faru, alhamdulillah, sai abin da muke so. Fataha Allahu Khaybara. Kun ga wani abu a nan ya nuna Hajjaj bai gaya wa matarsa wannan labarin ba, ko? Domin gashi sai da Abbas ya zo shine ita ke ba shi haƙuri cewa kaga abin nan da ya baka ya dame ka, mu ma duk ya dame mu. Sai shi ai ba abin da ya faru sai abin da muke so. To a lokacin yake gaya mata ga abin da ya faru. To me ya faru? Shine Abbas shi ma sai nanata abin da shi Hajjaj ya bashi labari, sai yake cewa a fataha Allahu Khaybara ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wajarat fiha sihamullahi wastafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Safiyata binta Huyayyin li nafsihi, fa in kanat laki hajatun fi zawjiki falhaqi bihi. Dan haka ke bari in gaya miki gaskiya. Yanzu kun ga zancen da Abbas ya faɗa bai ƙare a nan ba, ma'ana iya abin da ya shafi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nan ya gama, sai ya ce to kin ga abin da ya faru, gashi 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 gashi, kuma har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci nasara a Khaibar, gashi ma har ya ɗauki Safiya bintu Huyay ibn Akhtab, tunda an san Huyay ibn Akhtab kowa ya san shi, shugaban Yahudawa, ya ɗauke ta a matsayin yanzu matarsa ce. Kun ga labarin ya ƙare a nan. To sai koma magana da ita, shi Abbas yake cewa matar Al-Hajjaj, ana fahimta? To shi wancan ruɗaɗɗen sai ya ɗauki wannan gurin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam yake gaya mata, a nan ne zancen cewa alhaqi ahlaki ɗin. Saboda dama zancen a dabaibaye ake ɗaukowa, kuma ba tsayawa ake a fahimci siyaƙin zance ba, saboda gaggawa ake a nemo laifi da za a soki Anas ko Bukhari, shine ake ta faɗin waɗannan abubuwa. To shi yasa na ɗauko, ku yi haƙuri mu karanta duka wannan hadisin yadda yake ɗinsa a wannan zaman namu. Shine sai ce da ita shi Abbas radiyallahu an, fa in kanat laki hajatun fi zawjiki falhaqi bihi, in kina buƙatar mijinki maza tattare naki naki ke ma maza hijira ki tafi Madina ki haɗu da mijinki. Da haka zancen da wa ake? Da matar Hajjaj ake, ba yanzu ne zancen Safiya ake gaya mata wannan ba, an gane? To ballantana a zo a ce ai an ce mata in kina buƙatar kaza da kaza da kaza. To kuma ballantana ma gashin ambaci fa in kanat laki hajatun fi zawjiki, ita kuma wancan Safiya ai lokacin mijinta an riga ma an kashe shi, kaga ba zancen ma a fahimci wannan gurin cewa da ita ake. Falhaqi bihi, je ki haɗu da mijinki. Qalat, sai ta ce azunnuka wallahi sadiqa, ai ko lalle da gaske ina zaton gaskiya kai, ma'ana na yadda da gaske kake. Qala, sai ce fa inni sadiqun, ai ko da gaske nake. Al'amru ala ma akhbartuki, yadda na faɗa miki nan haka labarin yake. Fadhahaba hatta ata majlis Quraish wa hum yaquluna idha marra bihim la yusibuka illa khairun ya Abal Fadl. Da ya zo ya je gurin Quraishawa, qala lahum, sai ya ce lan yusibni illa khair bihamdillah, ai babu abin da ya same ni sai alheri. Wai suna masa irin izgili ɗin nan, labari ya zo dan wanka ga abin da ya same shi kaza da kaza da kaza. So shine sai ce ai ba abin da ya same mu sai alheri. Qad akhbarani al-Hajjaj ibn Ilat anna Khaybar qad fatahaha Allahu ala rasulihi. Sai ga mushrikai ya ce ai abin da ya faru kunji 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 gashi. Wajarat fiha sihamullahi wastafa Safiya li nafsihi. Shi ma nan ya sake ga mushrikai, ya sake nana ta wannan zance. Wa qad sa'alani an ukhfiya alaihi thalathan, ya roƙe ni ne in ɓoye masa wannan labarin, dama sai bayan kwana 3 in ya tafi sannan ku ji shi. To shine har zuwa dai ƙarshen wannan hadisi. To don haka zancen da ke cikin wannan hadisi, in zuciyarka ƙalau take ba tuhuma ga komai, kuma kai haƙiƙanin masoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, dan Allah akwai wani abu a cikin labarin nan na taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutuncinsa ko wani abu ko ƙwacen mata ko makamancin wannan zance? Me a ciki? Iyaka iya hadisin kenan, abin da ya faru kenan, kuma shi aka ba da labari cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam istafa Safiyata li nafsi. To kuma babban abin hujja a hadisin shine ittijahin farko a cikin ittijahi uku da za mu ambata, shine kamar zaka iya fahimtar kamar cewa da aka kawo ribatattun yaƙin nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ganta ya zaɓa.
To amma in ka karanta sauran ittijahi ɗaya, na biyu da na uku, za ka fahimci ba wannan ne na farkon, ba shine abin da ya faru ba. Za mu zo na uku da za mu ambata, shine hakikanin abin da ya faru, kuma insha Allahu ita ce amsar waɗannan shubuhohi baki ɗayansu. Ana fahimta insha Allah. Riwaya ta biyu a wannan fahimta ta farkon, a lokacin ba za mu gama. To Allah na ɗauko gaba ɗaya, za mu iya gama wannan tambaya ta biyun a yau. To bari mu ga yadda za mu iya. A riwayatu thaniya, riwaya ta biyu, an Anas ibn Malik, daga Anas dan Malik shi ma, annahu qala, ya ce qadima annabi sallallahu alaihi wasallama Khaybar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo Khaybar. Falamma fataha Allahu alaihi alhisn dhukira lahu jamal Safiyyah bint Huyay. Wancan hadisin da muka karanta ɗazu, kun ga a cikin sa shi ma kun ga ai ba ai zancen ta je wurin Dihiya sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma shi ma za a iya fahimtar kawai ra'asan. In an ce ra'asan ana nufin direct daga kallanta, ko a lokacin da aka tara ribatattun yaƙi a nan ne ya ganta ya ɗauki ya ce wannan zai aure ta. Ai za a iya fahimtar wannan ko tunda ba a faɗi a zahirin lafazin, ba a faɗi maganar Dihiyatul Kalbi ɗin ba. Ai kuna fahimtar da zancen da nake, in an ce Dihiya ɗin kun san me, saboda mun taɓa zancen a baya, amma za mu zo mu maimaita zancen Dihiya Alkalbi insha Allah mu ku ji wane ne mashi. To shine sai yake kawo wannan, ya ce wa qad qutila zawjuha wa kanat arusan fastafaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li nafsihi. Kaga shi ma wannan zaka iya fahimtar wancan. To amma duka babu wannan a zancen ko wannan ko wancan a ciki. Fa zahiru min hataini riwayataini iradatu al-ikhtisar lit-tafsil. A dunkule zancen da za mu ɗauka a waɗannan riwayoyi guda biyu, da hadithin Hajjaj ibn Ilat da kuma wane wannan riwaya ta Anas, dukkansu abin da zaka fahimta iradatu likhtisar ne, ana nufin takaita labarin ne, kuma bigiran dama na takaitawan ne. Yanzu wanda ya zo da gaggawa zai ɗauki dukiyarsa, ina lokaci yake da shi na bayanin sai da aka yi kaza, ta je gun Dihiya, sai Annabi ya ce kaza, duk ba a yi wannan ba. Haka nan shi ma Abbas labarin da aka bashi iya nan aka bashi, ba a bashi detail ba, don haka shi ma iya shi ya ɗora ya gaya wa matar kuma ya gaya wa Qurayshawa. Don haka babu wani rikici a wannan hadisin da za a fahimci wani abu mummuna a ciki. Wannan ƙarshen ittijahi na farko kenan a waɗannan guda uku da za mu tattauna. To tun da kuma lokaci an ce yayi, tun da shi ma wancan yana buƙatar faɗin nasa riwayoyin, ina ga tsayawar ya kamata mu ko mu tsaya nan insha Allah. Allah kai mu mako mai zuwa sai mu tashi kan ittijahi ɗin na biyu da na ukun, mu je yadda suke kafin kuma mu je tambaya ta gaba. Ku yi haƙuri cewa insha Allah wannan maganar akwai buƙatar a bi ta da irin wannan detail ɗin, saboda abin da ke ciki na ƙunshe-ƙunshen da aka ƙunsa don a cuci musulmi, a yi musu shigo-shigo ba zurfi, a yaudare su akan littattafansu cewa akwai matsala a cikinsu. Kuma wannan ballantana kuma babban lamari, tuhumar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan wani abu mummuna irin wanda bai kamata ma a maimaita shi ba, ai ya cancanci in shekara 10 aka yi ana kawo maganganu na kariya da tsarewa da kuma kore waɗannan abubuwa, ba a yi kuskure ba. Ballantana insha Allahu awoyin da zai ɗauke mu ba za su kai 10 ba, ballantana shekara 10. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.